Gwamna Zulum ya ce fiye da mutum miliyan 1 ambaliyar Maiduguri ta shafa a jihar. Harin Isra'ila ya kashe Falasɗinawa biyar a gaɓar yamma da kogin Jordan. An kashe mutum guda tare da jikkata da dama a wata hatsaniya a jihar Bauchi. An samu 'yan takara 20 da tu'ammali da ƙwaya a Kano.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
To sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labarun tare da ni Nura Muhammad. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce sama da mutum miliyan 1 ne ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da yake raba kayan abinci da kuma sauran abubuwan buƙata ga mutanen da aka tsugunar a sansanin 'yan gudun hijira na Bakassi da ke cikin Maiduguri. Gwamna Zulum ya kuma tabbatar da karɓar tallafin naira biliyan 3 daga gwamnatin tarayya wanda za a yi amfani da shi wajen tallafawa waɗanda lamarin ya shafa. Ya ce gwamnati za ta kafa wani kwamitin lafiya domin duba daƙile yiwuwar ɓarkewar cutuka a sansanin 'yan gudun hijirar. Gwamnan ya kuma ce tuni aka fara aikin ceto a yankunan da suka fuskanci ambaliyar domin gano waɗanda suka rasa rayukansu. To a nan kuwa ma'aikatan agaji a yammacin gaɓar kogin Jordan da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka mamaye sun ce aƙalla Falasɗinawa biyar ne suka mutu a harin makamai masu linzami da Isra'ila ta kai a birnin Tubas. Tun ƙarshen watan Agustan da ya wuce ne sojojin Isra'ila ke ƙara zafafa hare-hare a gaɓar yamma, inda suka mayar da hankali a arewaci da ya haɗa da birnin Jenin da Tulkarem, wanda suka ce mayaƙan Hamas na zaune a wurin. Wata hatsaniya a ƙauyen Zaranda da ke ƙaramar hukumar Toro na jihar Bauchi ta janyo mutuwar mutum ɗaya da kuma jikkata wasu da dama. Cikin wata sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ahmad Wakili ya fitar, ta ce an jikkata mutum uku daga garin Zaranda a rikicin. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na safiyar Talata, lokacin da mazauna garin suka fito domin nuna fushinsu kan wani mai sayar da gawayi da aka kama, kamar yadda rahotannin suka ruwaito. Zanga-zangar da suka fito domin nuna ɓacin ransu ta kuma saka ƙungiyar maharba da tabbatar da tsaro harbi da bindigogi a sama. Wakili ya ce an garzaya da su zuwa cibiyar kiwon lafiya a garin, inda Allah ya yi wa ɗaya daga cikinsu mai suna Yahaya cikawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Auwal Muhammad ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan mutuwar Yahaya da kuma abin da wasu jami'an tsaro da ke cikin lamarin suka aikata. Sanarwar ta kuma ce an yi aiki da tawagar jami'an tsaro zuwa wurin da lamarin ya faru domin mayar da doka da oda da kuma sake buɗe hanyar da mazauna garin suka toshe. Hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta ce ta samu 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomin Kano 20 da laifin tu'ammali da ƙwaya bayan gwajin ƙwayoyin da aka yi musu. Jaridar Daily Trust da aka wallafawa a Najeriya ta ambato shugaban hukumar na NDLEA na jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, na cewa gwajin ya tabbatar da cewa wasu daga cikin 'yan takarar waɗanda jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ta gabatar an same su da laifin tu'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Ya ƙara da cewa hukumar na sa ran kammala aikin tantance 'yan takarar ta hanyar gwajin ƙwayar kafin wa'adin da aka ɗibar mata na kammala aikin. Jam'iyyar NNPP ce dai ta buƙaci a yi wa dukkanin 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomin gwajin, a wani abu da wasu ke kallo a matsayin matakin rage yawan 'yan takarar. Hukumar zaɓen jihar dai ta sanya ranar 26 ga watan Oktoba domin gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin jihar 44 haɗi da kansiloli a mazaɓu 484. To duka-duka labarun kenan. A madadin ilahirin ma'aikatan Fara'a TV ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.